Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai farin jini, wato littafin Fatima Ibrahim Garba ɗan Borno mai suna Na Kamu da Ƙaunar Matacce. A yau mun zo za mu dasa littafi babi na huɗu. A baya mun tsaya ne a wurin da har aka yi karatun aka tashi babu abin da ta fahimta. Sun nemi abinci sun ci, sannan suka jira lokacin sallah ta yi, kasancewa akwai wani lakca ɗin ƙarfe 2. To yanzu za mu dasa. Hajara 'yar masu kuɗi ce, don haka ne ta dinga siya musu abubuwa kala-kala. Sai dai ko alama Munaya bata duban komai, ta kasa mance haɗuwarta da Zayyat. Haka suka ci gaba da zuwa makarantar, sam ba ta fahimtar komai. A cikinsu akwai wata Amina Aminu, don haka suke zama su uku. Komai tare suke yi. Amina ta kasance mace mai kusanci da addininta, sannan kuma malama ce a wata babbar makarantar Islamiyya. Sai a lokacin hankalin Munaya ya fara dawowa jikinta. Gaba ɗaya ta mance da ibada, ta mance tarin ilimin addinin da Allah ya bata a sanadiyar ganin aljani Zayyat. Duk da iyayen Amina ba masu ƙarfi ba ne, amma kuma mahaifinta yana bayar da magunguna irin na Islamic. Shakuwa mai ƙarfi ya shiga tsakanin 'yan matan uku. Suna son junansu, ko da wasa Munaya bata taɓa gaya musu matsalar da take ciki ba. Sukan yawaita tambayar ta abin da ke saka ta dogon tunani, amma babu amsa. Bayan ta koma gida a gajiye, ta wuce ta watsa ruwa, tana so ta yi karatu. A sakamakon lakcaran ya yi musu rantsuwa akan duk wanda bai kawo masa aikin da ya ba su ba zai gamu da shi. Bayan an kai aikin sai an zo gaban aji an yi bayani. Don haka yau ta ce ba za ta yi barci ba, kwana za ta yi tana karatu. Don haka ko da Anti Zuwaira ta kawo mata shayi kamar yadda ta saba, sai ta yi godiya. Wannan shayin ya zama kamar al'ada, kullum sai sun sha. Tana ƙoƙarin janyo wani littafi ta zubar da shayin gaba ɗaya. Gaba ɗaya ta ji haushin zubewar shayin, dole ta je ta wanke kofin, sannan ta haɗa wani, ta gyara wurin da ya zube ɗin, sannan ta zauna. Ta ci gaba da abin da take yi tana jiran ya ɗan huce. Anti Zuwaira ta sake dawowa ta dube ta, "Kin sha shayin kuwa ko sai ya huce?" Bata gaya mata ya zube ba, ta ɗauki kofin tana kurɓa a hankali, tana gaya mata abin da lakcaran ya gaya musu akan duk wanda bai je ya yi masa bayani akan aikinsa ba. Ta ce, "Ki sha shayin, zai taimaka maki wurin hana ki barci da wuri." Sai da ta tabbatar ta shanye sannan ta fito ta barta. Ƙarfe 2n dare tana zaune tana fama tana fama. Yau ta yi mamakin yadda barci bai kwashe ta ba, saɓanin lokacin baya da ko sallar isha'i baya yi take kwanciya. Takun tafiya ta dinga ji wanda ya saka hantar cikinta kaɗawa. A hankali ta tashi ta leƙa ta windo. "Hauwa!" ta furta a zuciyarta da ƙarfi, ta riƙe kanta da ƙarfi ta kuma rufe idanu. Taryan taryan abubuwan da suka faru suka dinga dawo mata. Da sauri ta ware idanunta, babu ita babu dalilinta. Don haka ta buɗe ƙofa a hankali tana sanda. Jin motsi ya sa ta sake ɓoyewa. Tana nan laɓe a bayan kujera ta ga fitowarsu. Zuwaira da Hauwa suna riƙe da hannun juna suna dariya. Daga bisani suka shige wannan ɗakin da Munaya ta ci burin shiga. Jikinta yana kyarma ta bi bayansu. Wani abin tashin hankali, ƙofar nan hanya ce samɓal mai tsawo, sannan ga duhu. Munaya ta dinga bin su a baya duk da sun yi mata nisa. Duk yadda ta so ta tsallaka inda suka tsallaka suka shiga, abin ya faskara. Don haka ta dinga haɗiyar miyau. Tana nan tana sauraron dararrakunsu. Daga bisani ta ji wata murya mai amo tana magana. "Wa'adin surukinki ya cika. Gobe da misalin ƙarfe 10 na dare za mu zo ɗakinsa, za mu tafi da shi. Kafin nan gobe ki je gidan da safe. Ki ce kin zo ki duba jikinsa, sai ki ajiye wannan jar ƙyallen a ƙasar matashinsa. Zai kasance a ɗaure, kuma ƙyallen nan shi zai sada mu kai tsaye da jininsa da za mu zuƙe gaba ɗaya. Sannan za mu iya ɗaukar gangar jikinsa mu tafi da shi fada mu masanya da mutanenmu. Idan aka birne sai su fito kawai. Za mu gasa gangar jikin kowa ya ci tunda bai da tsari a jikinsa. Shi yasa muke samun yadda muke so. Sannan muna so hatta masu gadin gidan su ci wannan naman. Don haka za mu gutsiri cinya, idan matarsa za ta yi girki sai a ɗauke naman a zuba mata namijinta su ci. Ta ƙasƙantar da kanta. "Ina godiya shugaba, ina so a bani dama in je in cire Zayyad daga cikin kabarinsa, tunda wa'adin zamansa a cikin kabarin yayi. Na tabbata ya gama ruɓewa, sai in kwaso ƙasusuwan da za a haɗa maganin." Yayi wani irin ƙara wanda ya sa Munaya toshe kunnuwanta.
Kin kasa kashe shi da kanki, kada ki mance ba tsafi ya kashe shi ba, wani irin wahala ne bai ba mu ba. Don haka sai ƙasusuwan nan sun yi shekaru 3 sannan burinki zai cika. Gaggawar me kike yi? Duk suka yi shiru, can ya ce, "Kun shigo nan ku uku, ina ɗayar take?" Take hantar cikin Munaya ya kaɗa, firgici mai tsanani ya kawo mata ziyara. Tabbas ta san kwananta ya ƙare, gashi ta mance ma yadda ake yin addu'a. Bata tsaya jin sauraron maganar ba, ta dinga sanda tana sauri sauri kada su kamo ta. A lokacin ta ji takun tafiya a bayanta. Allah ya taimake ta ta fito daga cikin ƙofar da gaggawa, ta afka ɗakinta ta kwanta tare da jawo bargo. "Shugaba, mu biyu muka zo nan, sai dai bari mu je mu ƙara dubawa." Bayan sun fito ne Hauwa ta ce, "Kada da yarinyar nan ce, mu je a duba ta." Zuwaira ta girgiza kai, "Maganin da na ɗirka mata na yau ya fi na koyaushe ƙarfi, amma zo mu je." Munaya tana cikin bargo da ƙyar ta iya daina karkarwa. Zuwaira ta buɗe ta ta ce, "Kin gani? Na gaya miki ba ita bace. Sai dai idan akwai wanda ke bin mu, ko kuma a cikin mutanen mu kin san akwai masu son dole da sai sun san ko me muke ciki da shugaba. Babban burinsu shine shugaba ya daina ji da mu. Na ɗirka mata magani ita da tashi sai kuma gobe." Suna ficewa Munaya ta cusa zani a cikin bakinta sakamakon kuka da yake neman kubce mata. A lokaci ɗaya kuma ta tuna da Alhaji Muhammad Hashim da za a ɗauki ransa a gobe. Ta miƙe zumbur ta ɗora hannu a kai. Ta ina zan fara? Waye zai iya taimaka mata? Tana ƙaunar Alhaji kamar yadda take ƙaunar ɗansa Zayyad. Sun kashe Zayyad, amma wace hanya suka bi suka kashe shi? Duk da ya mutu ba za a bar shi ya kwanta lafiya ba sai an tono ƙasusuwansa. Wani buri Zuwaira take son cikawa da ƙashin Zayyad? Wannan wace iriyar masifa ce haka muke ciki a wannan zamani? Akan son duniya ake wannan ɓarnan? Ya zan yi in iya taimakawa Alhaji? Wallahi sai dai in mutu, amma sai na taimaki Alhaji. Duk a zuciya take wannan magana, sai dai fa barci ya gagari idanunta. A yau ta tabbatar da mutuwar Zayyad, sai dai ta kasa cire shi a cikin zuciyarta. Ta tabbata Zayyad ya dawo duniyar ne domin ɗaukar fansa, amma me yasa ya kasa taimakawa iyayensa? Wani irin aljani ne shi da har zai kasa zuwa ya ɗauki fansa a wurin wacce ke shirin kashe mahaifinsa? Ko dai bai sani ba ne? A ranar ko da barci yake ɓarawo ya kasa sace ta. Ta sake sanda ta leƙa ɗakinta. Jikin Munaya babu inda baya kyarma. Wata halitta ta gani a jikinsa duk gashi. Yana amfani da Zuwaira. Hauwa kuwa wani irin gunjin kuka take yi mai kama da gurnanin zaki. Wani saurayi yana tsaye yana zara idanu kawai yake. Hauwa ce ta ɗauki wuƙa tana tunkaro shi tana zara harshe. Ƙafafun Munaya babu inda baya rawa. Ta sha jin labarin tsafi ko ta kalla a fim, bata taɓa ganin baƙaƙen marasa imani irin su Zuwaira ba. Matashin jikin yana kyarma ya ce, "Ki taimake ni, zan yi duk abin da kike so, kada ki kashe ni." Ɗagowar da za ta yi gaba ɗaya idanunta suka sauya kala. Munaya ta gigice tana jin tsoron su kashe bawan Allah nan. Dabara ta faɗo mata, ta yi waje da sauri babu ko tsoro ta fasa ihu tana cewa, "Ɓarayi!" Ita kanta ta ga ƙoƙarinta na iya sauya murya. Hauwa ta yi saurin dawowa daidai, Zuwaira ma ta dakata da abin da take yi. Take halittar nan ta ɓace, daga su sai yaron. Munaya ta sake daddagewa ta fasa ihu tana kururuwar ɓarayi. Ta koma ta bayan fulawoyi ta ɓoye. Tana ganin su suka fito a gigice suka yi wurin mai gadi, wanda shi ma fitowarsa kenan. Munaya ta yi sauri ta shige cikin ɗakin Anti Zuwaira ta ce wa saurayin nan ya zo su je. Jikinsa yana kyarma ya fito. Ta cusa shi a cikin ƙarƙashin gadonta ta ce ya yi ta yin addu'a kada su gano inda yake. Ya gyaɗa kansa jikinsa yana kyarkarwa. Cikin magagi ta fito a lokacin sun dawo fadar. "Na ji ihu ne duk na ruɗe, anti." Duk suka dubi juna. Hauwa ta ji daɗin yadda Munaya ta kasa gane ta. "Je ki ki kwanta, an yi ihun ɓarawo amma kuma an ce babu ɓarayin da suka shigo." Munaya ta juya tana haɗa hanya. A lokacin ta ji tana buƙatar ta taya saurayin nan da addu'a, don haka ta shiga ban ɗaki tana alwala tana firgita. Kamar an ce ta ɗaga kanta ta dubi madubi, wani irin halitta ta gani mai firgitarwa. Ji dai kamar za ta sume, tunanin taimakon yaron nan ya sa ta daure. Duk da haka sai da fitsari ya kubce mata ba tare da ta sani ba. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," ta furta cikin wata mareniyar murya tare da ƙara kallon madubin. Sai dai babu komai. Cikin gaggawa ta sa ruwa ta watsa a jikinta, gaba ɗaya ta jiƙe har da kayanta. Bata samu Bata samu ba, bata yi alwala ta fito da ruwan wanda duk ya ɓata ɗakin. Hannunta tana karkawa ta ɗauko zani da wani riga da hijabi. Ba ita ta daina kyarma ba har sai da ta tayar da kabbarar sallah. Bayan ta idar ne ta buɗe Ƙur'anin da tun zuwanta garin rabon da ta karanta. Tana karatun hawaye na zuba a idanunta. Rabon da zuciyarta ta yi sanyi irin na yau har ta mance. Wani irin natsuwa ya ziyarce ta. A can ɓangaren kuwa babu inda ba su leƙa sun duba saurayin nan ba. Ɗakin Munaya kuma ya kasa shigowar musu a sakamakon karatun da Munaya take yi. Ko ba ta karatu ba za su je ɗakin ta ba, domin suna da tabbacin ba zai shigo nan ba. Ita kan da ƙofar ta a rufe yake. A ranar da Hauwa da Zuwaira kamar za su haukace. Sun daɗe suna farautarsa, sai yau Allah ya ba su sa'a, sai kuma gashi ya kubce musu. Sun kira shugaba domin neman mafita, ya gaya musu yaron nan yana nan a cikin gidan bai fita ba. Sai dai duban duniyar nan ya yi masa a cikin madubin tsafinsa bai ga ta inda yake ba. Sai ya yi kamar zai gan shi, sai wani duhu ya zo ya lulluɓe madubin da dole suka haƙura. Munaya kuwa tana rungume da alƙur'aninta, wani barci mai daɗi ya yi awon gaba da ita. Da asuba saurayin nan ya tashe ta, ta buɗe idanunta tana addu'a, ta dube shi sosai sannan ta ce masa, Me ka yi musu suke son kashe ka?" Sai da ya ɗan yi shiru sai kuma ya ce, "Wai dole sai na kwanta da su in ba su maniyyi na a wata kwalba, da hakan ya gagara shine za su kashe ni." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.